Gashi nan dai kamar inda ake ta shiga gurin wannan final a wannan lokaci, ga al'umma nan kamar yadda kuke ta kallo, ana ta gudu cewa ana shiga gurin wannan. Ga kanan ka shigo ma. Ka shigo, ga kana ta kuna a farko gashi nan. To ga baki nan dai daban-daban suna ta zuwa. A'a, zuwan boyi. Ta a ga baki nan daban-daban suna ta zuwa gurin wannan final wacce za a yi ta a yau idan Allah ya kai mu 5 ga wata. Ta yayi kyau, ga baki nan dai suna ta shigowa. Ta yayi. To a shigo, a shigo, a shigo, a shigo, a shigo mu gani.
Mu da gidan mu ce ba za mu shiga ba. Ka ga wanda ya ce ba za ka waye ce ba za ka ba mu da ID card. Waye kai waye?
A ya guri, zo ka wuce. Zo ka wuce. Ina gajiya.
Shi da gidansa za ka ga. Shi da gidansa za ka ga.
A mai gida ba a haka, ku bari. Sai mun san ya zo yau. Wanda bai zo ba muna ga. A'a, akwai ba to. Kai ma mun ganka. Kowa sai mun san ya zo.
Yanzu ka ga mun na haƙuri. Yanzu ka ga mun na haƙuri. Ka gane waye ko? Ka gane waye ko? Amma ma yanzu ma magana kake mana. Sai da mun
Ni na san wannan, na san waye.
Ni ne ma bayani amma ga mun za mu ce da kai.
Ta. Ta. To ga nan dai muna kallo da wayanda suka to a kare yau muna ganin su, wanda kuma suka to da muna a'a duk wanda suka to a kare, wanda suka to gaban su a faɗe yau muna kallon su, ku wuce muna kallo, haka muke tantancewa. Duk wanda gaban sa ya faɗo yau muna kallo daga nan. Yauwa, a wuce, a wuce, a wuce, a wuce muna gani. Yau duk wanda gaban sa yake a faɗe yau muna gani. Ta. A'a, ga su biyun Sama'ila nan. Ta. Yau wanda gaban sa yake a faɗe yau muna kallon sa, ai a wuce.
Dan ba mu hanya mana.
Muje.
Saboda mu ba mu da zumin da yawa. To ga shagon Audun Tunga nan yana naɗa hannu shi ma, ga coach ɗin Jamus nan a kusa da shi domin a ɗaɗɗaura a ga abin da zai samu domin.
To masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, shagon Audu Tunga ne shi ma yake tashi ɗamarar a wannan fili. Gashi nan dai shagon.
To masu kallon mu, ga dai Alasan Ogabo yana ɗaure hannu wanda za su fafata wannan wasa da shi da a shagon Audun Tunga a wannan lokaci kamar yadda kuke kallo. Musbahu Kano YouTube yake kawo muku wannan dambe a wannan gidan dambe da ke jihar Kano, wato jami'ar dambe. Okay. Thomas kallon mu dai kamar yadda kuke kallon wannan wasanni, gashi ana gabatar da shi dalla-dalla a wannan lokaci. Saboda haka ga kwamishinan wasanni ya zauna, ga kuma kowa da kowa a cikin wannan fili. Saboda haka ku biyo mu saboda kallon wannan wasa kamar yadda aka riga aka saba ko da yaushe. Muna dai wannan wasanni, muna gaya muku ƙarar ganin ake wannan wasanni a wannan lokaci. Thomas kallon mu dai gashi nan gida ya yi cikar dango a wannan lokaci kamar yadda kuke kallo. Eh. To gani nan ai. Lafiya lau. A sai da daddare. Ba kowa. Ba kowa. To ga kuma mutane ya ba kowa. Akwai ba kowa. Akwai gurin mata ba. Ba kowa. A suna nan ba. Ba kowa. Akwai gurin mata.
Kowa. Ina jin ku ba. To, ga dai Shago Audun Tunga. To, ga Alasan Ogambo yana shi ma. To, ha. To, masu kallon mu, ga dai final nan yanzu haka za mu shiga kamar yadda kuke kallowa.
Sannan Alhaji Kabiru Dagalo ya bawa na ɗaya buhun shinkafa guda biyu ga suna. Ya bawa na biyu buhun shinkafa ɗaya ga shi na saboda mai girma gwamnan jihar Kano. To,
Ha.
Abdullahi Abubakar Shagon Audu Tunga, ɗan shekara 25, ɗan jihar Birnin Kebbi, Koko Besse Besse Gurguraya daga hannun
To, ga dai Shago Audun Tunga ya ɗaga hannunsa ɓangaren Gurmaɗa.
Alhassan
Ha.
ɗan shekara 23, ɗan jihar Filato, Plateau City, Jamus daga hannunka.
Wato ga Alasan na ya
To, ga Alasan nan ya ɗaga hannu.
yanzu fa za a fara final ɗin nan na damban miliyan 10 na jihar Kano na Abba Kabir.
Wannan dambe ba daɗewa zai ba fa.
Na ku shi
So, kowa mai gaggawa ne.
jihar Kano shi ma na Abbas TV tare da shi.
Shikenan an riga an busa. Ga damban nan, ga damban nan, ga damban nan. Alasan Garko Bago 'yan sanda da Shago Audun Tunga. Wallahi ga dai damban nan.
Miliyan 2.
Komai zai iya faruwa. Gashi nan. Ga dai damban nan. Ga dai damban nan. Musbahu Kano YouTube ya ga muku wannan dambe. Ga dai damban nan. Ga dai damban nan, ga damban nan, ga damban nan.
Shagon Audu Alasan
Shagon Audun Tunga shine daga ɓangaren Gurmaɗa mara hula. Alasan shine mai yalwa hula da damara bulu daga ɓangaren Jamus. Ga dai damban nan final.
kaga hoton zagayen layi da ake sawa na hotunan mutane a gidan dambe.
To, Shagon Audun Tunga. Gashi nan fa.
Idan ka kai ma za a sa hotonka a ciki.
Gashi nan dai. Ga dai lamban nan. Ga dai lamban nan ana cakule lenuwa fa. To, gashi nan dai. Ga dai lamban nan.
Hai! Wato wannan damban ya fi wuta zafi fa.
Ana buga damba ba.
A saƙon ɗaya za ka rasa miliyan 1 cikin wannan dambe.
Hai. Eh, Shagon Audun Tunga ya buge Alasan. Wallahi Shagon Audun Tunga ya buge Alasan. Subhanallahi. Wallahi Shagon Audun Tunga ya buge Alasan. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Shagon Audun Tunga ga Alasan can ya dan sunkuya fa, amma wasa ne ai. To, Shagon Audun Tunga wallahi yayi nasara ya buge Alasan.
Ya buge
Wato wanda kake ganin dai jamawa ga su dai kowa ya yi shiru. Shagon Audun Tunga ga shi na ana ta masa liki. Wanda Shagon Audun Tunga ya samu nasara a yanzu yanzu. Wannan dambe an riga an gama, Shagon Audun Tunga ya yi nasara ya buge Alasan. Ga bibi nan wanda ta ya ce ba kowa, Shagon Audun Tunga ya ce ba kowa.
Shagon Audun Tunga ya
Ya ce ina wani, ya ce ba kowa. Shagon Audun Tunga ba ya cika baki, jamawa ba sun fara yoje ruwa ba, sun fara jeho ruwa ba. Ai wasa ne.
Wato wannan wasa ne fa.
To, gidan dai Gashi nan kamar an yi kai lala. Za ta yi. Da Allah yi mun wani ji malam, okay. So nake da tsaya mu ga ina zuwa. Alasan ya je ya same shi sun gaisa, wasa ne ba faɗa ba ne. Haka ake so. Eh, wasa ne. Ga dai jamawa nan kowa ya yi shiru fa. Wallahi kowa ya yi shiru. To ga su nan duka dai nan jamawa ne. Ga Alasan a tsaye, wasa ne ba faɗa ba, ba komai. Haka Allah ya riga ya yi. To ga Shago Audu Tunga yana tsalle yana murna yana farin ciki da wannan gasa da ya samu nasara. Ha. Ha.
Zai yi wa al'ummar jihar Kano da ƙasa gaba ɗaya. Da girma
Ha.
zai yi bayani na madadin da girma gwamnan jihar Kano.
Yau can za ka koma can. Yau.
Your Excellency.
Yau sai mun ɗanyo bayan muka matsi.
Za mu ba da kyauta tana, za mu ba da kyauta ta na biyu shi ne Alhassan Garko Bahagon 'yan sanda. Mai girma sakatare shi ne zai ba da wannan kyauta ta 1 million naira miliyan 1 ta Alhassan Garkuwar Bahagon 'yan sanda da buhun shinkafa ɗaya wanda mai girma Alhaji Kabiru ta gazo ya bawa na biyu kuɗi Naira miliyan 1 da buhun shinkafa saboda mai girma gwamnan jihar Kano.
To, Alasan gashi nan ya karɓi wannan sako a mai girma kwamishina wanda ya bashi.
Silba. Garkuwar bahagon 'yan sanda. Yawa, kyauta Alasan garkuwar bahagon 'yan sanda ya sa mai silba.
Ha.
Sannan ga kuɗi na zai ba shi kashi naira miliyan 1 na kada ba a jarin ba kashi saboda mai girma
Naira miliyan guda ɗaya wacce Alasan ya samu ga buhun shinkafa.
ga buhun shinkafa nan guda ɗaya, ya ce a je a dafa a ci abinci. Buhun shinkafa ɗaya saboda mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Sai ka ɗanyo baya kaɗan.
Za mu je ga mai girma DPO Alhaji Ibrahim Kano, suna tattaunawa da kuma shirin wasanni da matasa. Da girma kuma shirin wasanni yana gaya wa DPO ga fa matasa na ka kula da su, ka riƙe su amana, kuma ya ce na karɓa. Mai girma kuma shirin wasanni ina kofi, ina ba Alasa kofi ba, ba Alasa kofi. Alasa dawo.
A'a, na biyun ba.
Alasa dawo, Alasa dawo.
Na biyun ba. Ina na biyu?
Kofi na biyu ba ba shi kofi ba. Ga shi nan da kofi na biyu. Yau za su ba shi ya daga kofi na biyu. Da yawa yana godiya.
Wanda Alasan gashi nan ya ɗaga kofi.
Shi ya ci kofin mai girma gwamnan jihar Kano. Bana kuma ga shi ya yi galadima. Ba na shi ya ci kofi na mai girma gwamnan jihar Kano. Shagon Audu Tunga Koko Besse Bese Birnin Kebbi Koko Bese a Zariya. Ga shi nan za a ba shi kuɗi naira miliyan 2 saboda mai girma gwamnan jihar Kano. 2 million. Ina silba, ina silba, ina silba? Yawa, yawa, mai girma kuma shi wasanni shi ne sa masa.
Ya sai an kira ta.
Yawa, yake ci bai taɓa ci ba, shekara shekaru yana tana buga bai taɓa ci ba. Zai fara kanka sama ya. Yawa, an yi tukuna, ga shi nan za a ba shi kofi.
Yawa, yau baya ke
NNPP yo baya. Yo baya NNPP.
Ga shi nan ya ba shi kofi a madadin mai girma gwamnan jihar Kano.
To, Shagon Audu ya ɗaga kofi wanda ya samu nasara.
Zunzurutu naira miliyan 2, naira miliyan 2 saboda mai girma gwamnan jihar Kano. Yawa, ga shi nan ta da girma DPO na dariya ya ce yana fatan kowa ya gida lafiya. Yawa, ya ce ga buhun shinkafa, ga buhun shinkafa yake daɗi ya bari yawa.
Ka ba shi leda.
A bashi buhu.
Wallahi wannan Kabiru da zo shi ya ba da wannan buhun shinkafa guda biyu da za kuma a samu.
Gani ga Alasan Ogan Ɓoye, Alasan Ogan Ɓoye, Allah ya yi an gama wasa, wanda Allah ya baka kai ne ka zo na biyu, me za ka ce wa Allah da wannan kai ma baiwa da ya maka ta zuwa na biyu?
To ni ba abin da zan ce ko sai dai in ce na gode wa Allah da ya kawo ni wannan mataki, saboda ba ni kaɗai ba ne kuma ba fin su ne ba. Akwai mutane da yawa.
Gaskiya ne.
Akwai mutane da yawa Allah ya bani na zo na biyu, ko ba haka ba? Irin ce to na gode wa Allah tunda ni ma na ci, ba wai ban taɓa ci.
Gaskiya ne.
Allah ya ƙara bani bai wanda zan ƙara ci, ko ba haka ba?
To Alasan, mun gode.
Ina kowa fatan alheri.
Yayi.
Sannan muna kiran referee, yawa, shi ma saboda mai girma gwamnan jihar Kano dai ya tsaya nan gefe, ga kyauta nan saboda mai girma gwamnan jihar Kano. Dawo gari, dawo, dawo, ɗaya ɗaya baya, ɗaya dawo baya. Naira 10,000 da sha ruwa saboda mai girma Musbahu Kano mai yi ƙoƙarin da yake bayarwa a jihar Kano.
A'a ba.
Za a ba shi kyauta ta naira 10,000 ya sha ruwa saboda mai girma gwamnan jihar Kano.
Hannun nawa ne to, godiya nake wannan za mu sa wani kiran bidiyo. Ni ma an bani kyauta, na gode, Allah saka.
Shago wanda za su buga dambe da nan kudu shi ne shagon ɗan mage baya nan. To da haka wannan yaron za a ba shi tukuici na naira 20,000 ya je ya sha ruwa saboda iya ƙoƙarin da ya yi. Muna kiran Ramson makaɗi wanda yake kiɗa a gidan nan saboda mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, za a ba shi kuɗi naira 80,000 ya sha ruwa saboda mai girma gwamnan jihar Kano, wanda ciyaman ne na Sport Commission.
Yawa. Sannan zai ba shi kuma lambar girmamawa iya ƙoƙarin da ya yi a jihar Kano shekarar bana. Sannan ciyama, ita mafi ciyaman ne na kwamishinan wasanni da matasa na Abba Gida Gida zai ba wa Alhaji Ibrahim Ungogo lambar yabo iya ƙoƙarin da ya yi da yake ƙoƙartawa saboda mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Ga shi na executive chairman zai ba da kyauta, ga shi na saboda mai girma gwamnan jihar Kano. Sannan bayan haka Alhaji Kabiru daga zo shi ma yana ba da gudunmawarsa 100% saboda mai girma gwamnan jihar Kano da gidan damben jihar Kano, za a ba shi kyauta shi ma tare da girmamawa. Kuma abin ciyama mai girma Alhaji Kabiru daga zo ya kawo buhun shinkafa biyu, ya ce wanda ya zo na ɗaya a ba shi buhun shinkafa biyu, wanda ya zo na biyu a ba shi buhun shinkafa ɗaya saboda mai girma gwamnan jihar Kano.
Alhaji Kabiru kenan wanda ya karɓi wannan kyauta insha Allah.
Za mu je. Alhaji Abba, shugaban gudunmawa Alhaji Abba, Alhaji Abba, idan baya nan bibiya mai taɓa masa Alhaji Abba. Yawa. Sannan muna neman wakili na sarki, ba sarki ciyaman zai bashi, zai samu lambar yabo. Muna kira Alhaji Abba, idan baya nan bibiya mai taɓa masa.
Muna neman Alhaji, sannan muna neman Zayyanu Sokoto, Zayyanu Muhammad.
Muna neman ara ara in babu wakili sai zai karɓa, sa'adu kiwon nama. Zo ka mai rubuta ara ara. To yawa ga shi nan, jikan sa'ad daula, ga shi nan zai karɓar wa ara ara yawa dai mu mulki saboda mai girma gwamnan jihar Kano.
Yawa. Ah, ka fito. Gaskiya ne. Barka da shigowa.
Sai ka haɗari ya ce ƙarya ne, ba ni da bakin iyaye.
Malam Zayyanu ba?
Lambar girmamawa sai ya Sokoto
Eh. To ga Malam Zayyanu nan.
gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Malam Zayyanu kenan a daga jihar Sokoto. Gaba.
Ga kuma ga shi nan ya kawo kofi.
Eh?
Ga shi nan zai kawo kofi saboda mai girma gwamnan jihar Kano. Mataimaki na Karota
To ga wani ba ya sha farar ƙasa.
Alhaji Awal Alamboshi shi ma ya samu shigowa saboda mai girma gwamnan jihar Kano.
Ha.
Sani kuna.
Assalamu alaikum. Barka da zuwa. Malala.
Sani yar maje.
Wannan dan ba ne tsakanin Thomas kallon mu kamar yadda kuke kallo dai.
Kwamishinan wasanni Mustapha ɗan giwa giwa ne.
Ha.
Madara mai kan wallahi. Sannan muna yi wa Alhaji Kabiru ta gazo barka da zuwa ga Alhaji Ibrahim Ungogo saboda mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Yanzu za mu fara rage kyaututtuka sanni nan ba da daɗewa ba, in mun gama wannan damban za mu ba da za mu rage wasu kyaututtuka. Kuma ana gaya wa mutane kowa ya samu wuri, kuma yan dambe coach ne ina coach kudu arewa mutum ɗaya ne ya tsaya, kowa ya samu wuri ya zauna.
To ga dai Bahagon Ramadan nan. Ga dai na bana masu kallon mu Bahagon Ramadan yaran nan. Ayya. Ga shi nan dai an haɗa da yaro mai zafi. Ta. Ayya. Ta. Ga dai lambar nan.
Bahagon Ramadan, ga dai lambar nan. Hello? Kai, ina aiki, ina aiki. Yau da Bahagon Ramadan ya gamu da gamansa ba. Ha. To, ga dai lambar nan an koma ba. Ga dai lambar nan. Ayya. Yau dai ba Bahagon Ramadan ya gamu da gamansa ba. Yau ba Bahagon Ramadan ya gamu da gamansa ba. Hello, Mudi. Yaya? Eh? Eh, ka je gurin Dini, din na ba shi kuɗin, na ba shi 1,500 ya baka. Kana ji na? Akwai iken ma ya ka haɗa mana da ita, ka tafi da ita. Yi sauri Allah ka je. Kana ji na? Eh, babba babba. Kana ji? Molda buhu 4, soso kilo 4. Molda buhu 4, soso kilo 4. Sai kusa ya ba mu kwankwaron ne. Ka ce ban ba shi kuɗin kwankwaron ɗin ba, amma ka ce ya baka, zan ba shi. To alhamdulillahi masu kallon mu a faɗin duniya. Har ila yau dai muna cikin gidan wannan TV namu mai albarka wanda kuke bibiye da mu a koda yaushe. A yau dai in ba ku manta ba, yau ma ga babban bakon wanda ya kawo mana ziyara a cikin wannan gidan TV, wato Saminu J Umar, admin na wato Zuciyar Dambe, wanda gashi ya kawo mana ziyara cikin gidan wannan TV wanda kuka saba gani na da shi lokaci-lokaci a nan jihar Kano. Saminu, me zaka ce wa al'umma da farko?
To, assalamu alaikum, ina ma kowa fatan alkhairi da kuma fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. So suna na Saminu J Umar, admin na Zuciyar Dambe kamar yadda kuka sani.
Eh, to ga dai Saminu a yau ma ya tako ya zo jihar Kano, wanda jihar Kano ya zo final wacce za a buga a yau yau ɗin nan tsakanin wato Alasan Garkuwa Bahagon 'Yan Sanda, Alasan Ogambo yake nan da shi da Shago Audun Tunga. Amma fa shi babu nasa a ciki tunda an riga an kore su tuntuni, ba mamaki da ya zo kallon, ya zo shaida za a ce. Idan ya to tun daga Kaduna ya zo shaida za a ce, ko ba shaida ka zo ba? Saminu, me za ka gaya wa masu kallo wanda za su ga cewa kai dai kallo ka zo yanzu misali ba kai a ciki?
Ni gaskiya na zo domin tabbatar da gaskiya ne, tabbatar da kwakwaf cewa mu tun da mu dama tun a farko mu kuda mun gane ba a san ma wasan. To tun da an cire mu, kaga ko ya kamata mu zo domin adawa.
Waye baya son ku?
A to, wanda baya son mu ai mu za mu iya ce referee baya son mu.
Lafari ba ya san
Referee ba ya san mu saboda ga abu kiri-kiri wajen da ya kamata a hura, amma ba za a hura ba.
Wanda wasa mun suna cewa wai me adawa ka da lafari tukunna, lafari da jihar Kano?
Ni ya dawa da referee abu guda ɗaya ne. Abu guda ɗayan shine mu kudawa mu yafi muna wannan abun. Akwai lokacin da in muna wasa, ka fahimta, akwai wajen da ya kamata a ba mu lokaci, ya kamata a ka'idan wasa an riƙe wasa an runguma juna. Bai kamata tunda an hura, bai kamata wani ya zo ya ci gaba da duka ba a cikin wanda suke gwabzawa. Ni na da that time din idan mu kudawa mu ne muke da laifi a wajen a ba mu lokaci. Amma ba zai kamata a ce mu kudawa ko kuma mu ba za a ba mu ba, kuma duk da an san yanzu dai za a iya ce ba mu da yawa a wajen, amma kuma wai sai kaga wasan sai kaga ba za a hura ba.
Samun ba ka gani cewa kamar ku ba ku iya ba ne, shi sa ba ku da abun faɗa a cikin nan, an riga an zazzare ku kafin ku zo wani waje?
Da gida ai mu kudawa idan a ce ba mu iya ba, duk wani supporter zai ce wa kudu ba su iya ba, ko sai dan kan ya faɗa saboda adawa, saboda mu dama mun san halin adawa, ka ga baki ka ce fari ne, ba inda za mu yi da kai, wannan ra'ayi ne. Amma a ka'ida in za a bi kai kowaye, in kana kallon supporter kai ka san cewa kudu duniya ne. Dan kallon damban mu fa shine fa dan damban arewa fa.
A shi dan kallon damban kudawa ana iyo.
Dan kallon damban mu ma shine
To samu ne yanzu misali musamman yan wasa na ɓangaren kudu wanda kowa ya gani ya san dai kai ba kudu ne, duk da a bayan ganka kana dan leke-leke, ana so zaka koma ko Gurmaɗa ko Jamus, wanda da yawa suna ganin Saminu baka tsaya cek cek a kuɗin nan taka ba, kana dan zira kai can ana tunanin zaka iya guduwa. Har yanzu in aka samu wani kwakwara wanda zai iya siya ka kamar irin su Alhaji Usman Saudiya, mun san ba mamaki wuf in yayi da kai zaka iya komawa ɓangaren Jamus, tunda dama shi Jamus ne da kuma sauransu. Ko me samu da zai fara ce da kuma yan wasan ku na wato ainihin kudu gabaki ɗaya?
Gaskiya abin da zan ce shine idan da kuɗi ni a waje na ta siye ni koma misali arewa, Alhaji Usman Saudiya wanda nake mai kirari da Ogan Boye ya ce min Saminu daga 1,000 daga kan 1,000 zuwa miliyan 1 ka faɗa daidai abin da kake so, na rantse da Allah zan baka ka dawo arewa. Kuma fa ina da yaƙinin cewa idan na ce eh na koma arewa, misali zan ma kudu a dawo ko zan ma gwada mata, na rantse da Qur'ani sai a bani. Ya ce min to ni ina jin kunyar shi ne ba zan iya mai magana ba, in sa wani abokina ko kuma wani ya mai magana, amma dai abu da yake so idan an gama A ha ba ni da shi ai ba wannan magana.
ni ka sa nan man magana? Ba za ka koma din ba?
Ni ko ba zan iya koma ba ne. Ni ko kuɗin tana jini na ne.
To amma an ga ai ka dan fiye leke-leke da yawa.
A na ji sanata ta ce wai ni biyayya.
Eh, kai biyayya ba?
Wai ne biyayya, wai za ta dawo da ni, wai tana da masu gida gwara mata, wai in dawo wahala na ta kare. To ai ni abu ɗaya nake so ta gane cewa mu fa kudawan nan ba mu da yawa, amma akwai zafi ne. Duk wani abu da ake so ko na ci gaba ko da sauransu, kuɗin muna da wa'annan mutanen. Wasu especially a wancan lokacin kaga Sarki Dan Isa, kaga dai yanayin abin da ya bayar na bajinta da yanayin gudunmuwan da ya bayar, shi kadai ai ɗan supporter da 'yan damban su karan kansu kowa zaka ji ba zai iya mantawa da wannan abin ba. Ka kuwa misali in tashi in je wani gida, gidan da nake tunanin ba mulki za su ci ba, ballantana kuma a san su, ai ba wannan ina gida mai ci.
A yanzu kana tunanin cewa su ba mulki za su kai ba?
Gaskiya
ba mulki za su yi a wannan lokaci ba?
Gaskiya ba mulki za su yi a wannan lokaci ba. Kawai dai ka gane su in dai iya baki ne, in dai ni fa yanzu ko a group ne na WhatsApp na ji mutum ya zo salamu alaikum, a sallaman ka zan gane cewa kai gwara ma ne ko ba kudu ko arewa, saboda su yan arewa za ka ji muryarsu da ƙarfi ne, da murya ko musu kuke da su kuna irin muhawarar nan da ba za ka ga kawai su ko ta ina sun
Yanzu samun wasu shawara aka ba 'yan wasan ku musamman kudawa?
To gaskiya ina da shawara ko in ce ina da magana akan 'yan damban ne karan kansu gaba ɗaya, ba wai kudu ba, saboda an ce kudu duk da kudu nawa ne, arewa nawa ne, gwara ma nawa ne, amma kuɗin ita ne nawa, amma kuma me in abu ya shafa ɗaya a wani ɓangaren ni kaman ya shafe ni. To ina da magana da nake so in ce gaskiya. So magana da nake so in ce a nan shine mutane da yawa sun ga abin da ya faru da ɗan uwanmu, abokinmu, ɗan wasanmu, abu guda uku ne a nan wajen. So abin da ya faru da shi mu ɗauko Zazu.
Na'am na'am.
Zazu ya samu matsala a bakin shi wanda gaskiya ko da kana arewa ne dole ka tausaya ma Zazu. Hakan kana gwada ma da ballanta nan mu kudawa tunda mu jinin mu ne wannan. To kaga wannan abin da ya faru da shi gaskiya abu ne wanda ba za mu iya mantawa ba. Duk da cewa akwai wanda su rashin lafiya da yawa kafin shi, amma shi ne nashi ta zo da tangarda idan mu lura. To gaskiya ina da jan hankali. Jan hankali da zan ma duk wani dan wasa, ka gane fa kai dan wasa ko ce kai dan dambe, Ita wannan wasan da ake yi na yau da kullum, wasan damba kenan, tana amfani da lafiyanka ne. Me tana amfani da lafiyanka? Ya kamata a ce biyar goman da kake samu, misali in an zo an ma mani, in kai mai lokaci ne ko kuma mara lokaci ne ma misali, ai akwai iya rashin lokacinka akwai wanda kake burge su wanda za su iya baka biyar goma. To wannan kuɗin da zaka dinga samu, maintaining ya kamata a ce kake yi. Domin Hausa suke cewa yaro tare kuɗi tun kafin abin siya ya zo, tun abin siya bai zo ba. To kun ga wannan ɗan kuɗin da kuke samu, duk da na san cewa fa kuna taimakon iyayenku, kuna taimakon abokananku, ga 'yan uwa da sauransu, to amma akwai wanda za ku dinga ajiyewa, ma'ana maintaining wanda za ku yi ko da rashin lafiya ta ko kuma wani abu makamanci haka. Ba sai an ce wane ne zai zo ya taimaka ba. Kai kaɗai ka fara yin ƙoƙari, ka fara gina kanka kafin wasu su gina ka. So idan misali zan ɗauko kamar mutane guda uku wanda da 'yan damba da yawa za su koya yanayin ɗabi'unsu a wannan lokacin, gaskiya za a ci gaba, ba za a zo ana cece kuce ba.
To yanzu shi Zazu yanzu a wani hali yake?
To Zazu alhamdulillahi ya samu lafiya, za mu ce.
Sakamakon?
Sakamakon akwai taimako da mai gidanmu a Sarki Dan Isa, wanda ko ban faɗa ba duk duniya ta ga abin da ya kai. Ba wai yayi din a faɗa ba ne, amma fa shi ka san gaskiyar mutum jarinsa, kuma yaban gwani ya zama dole. A lokacin da abin ya faru da Zazu, gaskiya matsala ce wanda wannan wasa ta ka samu da shi, amma kuma mai matsala ne na kuɗi. A lokacin gaskiya ba kuɗi. Sai aka je asibiti.
A lokacin ba ku da kuɗi?
A ba wai lokacin ba mu da kuɗi ba, ai kafin mutane su ankara. Tunda kaga gidan damban da yake a gidan damban ne kamata lokacin abin yana faruwa a sauri a kai shi a mai treatment.
Wani gidan damban ne?
Ina daidai lokacin yana Abuja kenan. To sai Allah ya sa wannan mai gidan wasa ya ka ɗauka Zazu suka je asibiti. Bayan sun je asibiti sai magana ne ta kuɗi. A lokacin shi kuma mai gidan damban nan sai nuna gaskiya ba kuɗi a hannun shi. Ni ta nan ba zan ce Ali Zuma mai wata misali wata mummunan fahimta ba, saboda baran mai mummunan fahimta ba, saboda fa duk duniya zan iya cewa ba wanda ya fi son Zazu sama da shi. Mutane a dinga tunawa kafin fa Zazu ya kawo wannan matakin, Ali Zuma ba abin da bai ma Zazu ba na gwargwado, daidai gwargwado. To amma daga karken nan sai aka samu matsala, sai nuna bashi da kuɗi. To ya kamata tana a mai uzuri, saboda kafin abin faru Zazu ya faru akwai abubuwan da ya faru na rashin kuɗi da yake fadawa wanda kowa ya riga ya san halin da yake ciki, ba wai ina yaban shi ba ne. Amma menene, a dinga tunawa da shi ma da abin da yayi a lokacin a zo ba shi da kuɗi da sauransu kaza kaza, sai nuna wallahi ba shi da kuɗi. To ni a nan na dan mai uzuri, sai dan kan akwai supporters namu wai manyan da suke wajen, shine ya kamata su ya kamata a ce a that time sun taimaka mai, sun yi wannan ƙoƙari domin su ga sun sa ya samu lafiya.
sun yi wannan
To sai kuma lokacin sai nan aka zo da tangarɗa, a samu akasi inda nake ji a wani labarin wai akwai supporter, babban supporter kamar ce mai gidanmu, wanda ya nuna cewa wai da ya ba Zazu kuɗin magani, wai gara kuɗin ya faɗi ko gara ya talauce ne ma ko dai ya ne dai inda na Eh to gaskiya ka san irin wannan akwai abin da ba za ka kama suna.
aka samu dan akasi, Wa kenan? Da ka ce mai gidan ku, ai ga mai gidan ku ne, ai za ka an san mai gidan naku ne, ko ba ka ba, ko kowa bai san shi ba, ina ji ka san mai gidan naku.
Eh gaskiya to ni zan iya sani, amma ka san menene, ni duk wanda ya girme ni
Iyayen gidan dai suna da yawa, amma baka tantance kowanne ne.
Yawa, iyayen gidan suna da yawa, don ba duka a tare azama ɗaya ba.
Amma baka tantance kowanne
Yawa, to amma domin Allah, to a lokacin kuma ka san abin da ya ban mamaki, shi fa mai gida Sarki Dan Isa ba shi ma a gari, bai san ma da labarin ba har sai da akwana.
Shi waye?
Sarki Dan Isa. Ko aka kira shi a waya, ana kiran shi a waya.
Shi ma mai gidanka ne?
Kai ai wannan ai shafin
Ya aka shi ka kamo mana sunansa?
Abin da yasa na kamo sunan shi, ka san a rayuwa duk wanda yake ma ko kuma wanda yake nuna ma hanyar ci gaba, abu ne wanda ba za ka taba iya manta da shi ba.
Haka ne.
Iya wahala iya daɗi. To ni ci gaban da ya kawo mana da ci gaban kuma da yake nuna ma 'yan wasa, saboda ka san ni fa ba dan damba ba ne, supporter ne ko kuma mai ƙara taimaka ma harkan damba ne.
Supporter ne na ɓangaren kudu.
Na ɓangaren kudu.
Mai sha'awa koma Jamus.
Ne a ina ba wannan magana. To amma kaga yana kawo ci gaba, ya buɗe ma dan dambe ido, abin da bai sani ba yana ƙara buɗe ma dan dambe. Ka fahimta? To kaga ta nan ni karan kai zan iya ce fa ina bayan shi. Wallahi sai dan kare ta halitta.
Shi ke da samu da jewar masu kallon mu da kuna tare da mu a cikin wannan gidan TV namu dai na wato Musbahu Kano TV, a al'ummar mu TV, kamar yadda kuka sani kuke biye da mu. Insha Allah rabbi ku ci gaba da biyo mu in Allah da kamar yadda muke muku alƙawari an yo sababbin riguna kamar yadda kuka sani. Ga ni ga Saminu je Umar wanda ya zo. Malam Saminu, wannan riguna na san dai da na kudu ne da na gurmaɗa da na abin nan, amma ba mu ga wacce zaka fara dagowa.
Eh
ta gwanin ka zaka fara dagowa ko wacce shi kai ci karo da ita?
To Kamar yadda na faɗa muku, ni fa ɓangaren wasa, kowa dai ya san ni ba kude ne. Amma arewa nawa ne, gwara maɗa nawa ne.
Ka fi san Ramadan.
Eh, kuma gaskiya Ba wai na ɗauko to wai ɗauko ne 'yar mage.
Dan yanzu rigar suka fara ɗaukowa. Ai yanzu gaba da ka ɗaga, ai ka riga ka ɗauko, suna kallon ka masu kallo.
To.
Ka juya musu su ga hoton wanda ka fi so. Ta.
To, ba wai na fi so ba, wanda dai gaskiya ina yin shi sosai.
Wanda dai ka ɗaga
Kuma wanda shi ma yana nuna min kulawa. Da yau zuwa kafin ɗaga hoton Ramadan. Ko ka san me yasa nake son Ramadan har yau? Akwai wata taki da na shiga wanda lokacin bani da kuɗi. Na rantse da girman Allah bani da babban waya. Ramadan ya kira ni, Saminiya, lokacin karaman Nokia nake amfani da ita. Na ce wallahi ma yayi ina nan, ya ce ba na ganin ka online. Sai na ce wallahi ina faɗa ma babban waya na bani da ita. Ya ce ha'a, ba shine ba ka faɗa min ba, samun account number ka. Yanzu nan kuma fa ya san bana wai riƙe waya na 30,000 ko 40 ko 50. Wayan da nake rikewa daga 150,000 ne 200,000. Na rantse da Allah, duk wanda ya san ya san wanda nake rikewa kenan. Ya ce samun account ɗinka yanzu. Ya ce kamar me? Ya ce a ba mu kai da kake muna mu in ba mu ma ba kare na kenan. Sai ce "A, ni wallahi ba nan sa ba." To wannan yanayin ƙoƙari da ya nuna min, ka duba fa, dan wasa ne wanda shi ya kamata mu taimaka a wannan halin da ake ciki, amma kuma ya nuna min wannan karan da sauransu.
Wanda yake so ya yi ma bajinta.
Kaga yanzu ba in dai ba batule ba ne ni ba zan taɓa iya manta da wannan alfarman ba.
Gaskiya ne tunda
Ko ni shi yasa ko ni ba zan iya rabuwa da shi ba.
To yanzu masu kallo suna jira ka ɗaga rigarsa tun da ka riga ka kare.
Wannan shine, wannan rigar Ramadan ne da muke da ita. Na ɓangaren wasa kenan. Wanda riga ne wanda kai in ka sa fa ya ci sunan nashi Minister of Defense. Ka san ni zan faɗa saboda ya ce ni dawa.
Rigar Ramadan.
Rigar Ramadan ne wannan.
Kuma Duk inda kake so za a kama in Allah da.
wanda rigar Ramadan ne. duk inda kake A Najeriya za mu kama riga.
In Allah da in ka bugo.
Duk inda kake ga rigar Ramadan. Garba, rigar Ramadan. Wannan shine na Ramadan. Akwai kuma fa hulanta har iya yau.
Hula.
Akwai hula wanda in kana so ga irin hulan. Bari in daga hulan yar mage.
Da hula da riga 9,500.
To, ga hula kuma.
Sa ka ɗan sa su gani.
To.
To, sai ka ɗaga wannan ita ma ga ta nan su gani. To idan ka sa wannan ka haɗa kayi macin 9,500 ga baki ɗaya.
Wannan da Da riga.
Da riga da hula. In riga ce 7,000.
Za ku ga sunan yar mage ne a cikin hulan. Amma idan kana da ra'ayi naka sunan kake so za a iya samu, amma dai ga hula saboda ɓangaren wasa ne wannan. Hulan yar mage ne Ita ne za ku tabbatar da cewa eh muna tare, kai ba ku da ni na gaskiya.
Sport ba? Gaskiya ne.
Wannan kuma hula riga ne na Ramadan wanda in ka sa wannan rigan ina da yaƙinin karan kanka zaka ji fa sunan ya kai Minister of Defense ko kuma bai kai ba.
Power. Yanzu ɗago ko kuma ba sai ya ɗauko ta yan mage ba.
A kai ba za ɗauko ne A ba kafin na yar mage ga na Sha'aban.
A wanda ta isa. To, ga ta Sha'aban. Ta.
Wannan yalwa ne, in ku duba wannan za ku ganta green ne, Yawa, kalanta daban.
Kalanta daban.
Wannan kuma ga kalanta.
Ga ta Sha'aban.
Right? Ga wannan shine na Sha'aban.
Ita ma.
Yaro ga kafa ga dambe.
Sha'aban ba?
Ga dada.
Eh, duka.
Ka san hannun shi bindiga, kafa shi harshashi.
To.
Gwara ma da fa tsoron shi suke ji.
Sha'aban ɗin?
Arewa masu sun riga sun sani.
To, ga ta Sha'aban ma ita ma.
sun jira wannan rigar shi ne na Sha'aban. Da mai buƙatar rigar Sha'aban ga ta nan. Kuma riga abin da zai baku mamaki JC ne.
JC ne.
Kun ga kuwa a duniyar riga ba sama da JC har iya yau.
JC, duk da zaka je, za ta daɗe a tare da kai, baka da matsala.
In dai ka sa riga ta daɗe ne ba sama da JC. Ga ta nan. Wannan na Sha'aban kenan. Muna da shi. To in a cire wannan kuma ga ɗaya, na biyu, ga na uku.
To.
Za ku ganta ja.
Dogo mai Takwasara.
Ga ta da design ɗinta.
Ita ma ga design ɗin in ka sa fosin kau ɗin yawa ta. Ga yi nan da fesin kau ɗinta ita ma macin. Dogo Mai Takwasara.
Wannan na Dogon Mai Takwasara kenan, na ginga ba sa'an yaro ba. Kai ka sani ko ban faɗa ma ba. Ga da in dai dafe ne a buge ka kuma ya ɗauko ka, ka duba ba wai sai ya buge mutum wai sai Wallahi har dariya yake bani.
Ya ɗauko shi da hannunsa. Gaskiya ne.
To kun ga wannan ita ne rigan shi na mene kenan, na Dogon Mai Takwasara. Ita ma 9,500 hulan
Na Dogon Mai Da hula da riga, eh.
Ita kuma zalla riga 7,000.
7,000. Yawwa.
Zalla riga 7,000.
Zallar hula 3,000.
Hula kuma 3,000 ko? To alhamdulillah, in haɗa 10,000 sai dan kan wanda kai zaka siya ne zamu iya rage ma 500 saboda yanayin inda kake a kawo ma, saboda kai ma ka dan rage kuɗin mota.
Shi ne. Gaskiya ne.
So wannan na Dogon Mai Takwasara kenan. Idan muka je gaba, wannan ma na Dogon Mai Takwasara ne.
Nan ma dogo ne.
Wannan yaluwa ne kuma gaja, saboda mun faɗa muku duk irin kalan da kuke so da ikon Allah za a baka ita.
Za a baka insha Allah.
Wannan na Dogon Mai Takwasara.
To.
An mu koma to za ka ga arewa sun firgita.
A ka firgita arewa?
Arewa, ni na san kun firgita.
Samun Umar ya ce ya firgita arewa fa, wai da rigar 'yar mage.
Da gwara mata.
Ku kun yi da kun firgita da rigar 'yar mage?
Wannan ne yar mage ne. So ai su riga sun sani mutane ne ya ci musu.
Yaro ne wanda in dai lissafi ne. Ha ba sai ka jira. Wannan Hulan 'yar mage ne.
Yar mage. Ta.
Ga kuma riga. Kun ga hulan shi, Ga kuma rigarsa.
Ga hular sanan 'yar mage set. 9,500.
9,500 kuɗin wannan riga. Kuma fa jersey ne kamar yadda nake faɗa muku. 9,500 'yar mage. Kayan ka sa riga 'yar mage ma ai ko baka da lissafi sai ka ji kana lissafawa. Domin arewa Ha ba sai ya koyi lissafi.
Sai mutum ya koyi lissafi?
To wannan ne 'yar mage kenan. Sai mu je still kuma ga ni 'yar mage kuma still wannan ƙarin 'yar mage ne.
Ma wata kala kenan.
Wata kala kenan ita ma yelluwa kenan. Ga mai buƙata. Idan kana bukatan wannan riga za ka mana magana ga namban waya na, sai kai magana duk inda kake za a kama wannan riga da hula da riga.
Gaskiya ne.
9,500. A ƙa'idan da riga kaɗai za ka siya 7,000 ne kuɗinta, hula 3,000. Amma idan ka siya complete za a rage ma 500 domin yanayin yadda kake.
Transport inda za ka kai ma ba.
Duk inda kake za a kama wannan riga, duk inda ka siya ko a ina kake, a ranar da ka siya a ranar za a kama da ikon Allah.
Insha Allah.
Wannan su ne, ba kuma fa na 'yan wannan wasan bane kaɗai, duk wani ɗan wasa da kuke buƙata.
kake so.
In misali ka ce na ayi kullun ne, akwai na ayi kullun. In ka ce na Al'asan ne, akwai na Al'asan.
Alƙanin Bello.
In ka ce na Alƙanin Bello ne, akwai. Duk wani ɗan wasa da kuke sassa akwai hulan shi.
Gaskiya ne.
Kai idan ma kuna son ma rigan me za mu ce, rigan me zan ce ma?
Ta kowa ba dai.
Yawwa, to A na kudu da ya kamata kamar wanda na kudu ne ko za a ce kudawan ne ko kudawan gaske.
Akwai. Na kudu, to akwai na kudawa,
Ka sa akwai kudawa, akwai kudawan gaske.
Eh, akwai kudawa, akwai kudawan gaske.
Eh mana, A ba kuda kuda, akwai kudawa, akwai kudawan gaske.
An ce akwai kuda kuda kuma ko? To su waye na gaskiya?
Sarki Dan Isa.
A shi na gaske? Su wancan ba na gaske ba ne? To masu kallon mu dai, ana muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa. Kuna jin mu ni da Saminu J Umar, wanda nake cewa duk wanda yake sa sha'awa kuma maganin sanyi da maganin basir, da ikon Allah ya mana magana. Ko samu ne wa magana an Allah da duk inda yake za a tura mai da wannan magani. Sannan abu na biyu ya gaya muku, idan wanda yake da basir mai tsiro, basir mai tsiro, akwai wani magani shi kuma ba sayarwa ake ba. Sadaka za ka bayar a baka, hayaki za ka yi, turare za ka yi, ka tsuguna a kai. In Allah da basir mai tsiro ya tafi ya baka guri.
Da ikon kuma maganin sanyi.
In Allah yadda, da ikon Allah. In ka samu magana, ga maganin sanyi, ga na basir, ga na olsa.
maganin sanyi. Yawwa.
Insha Allah rabbi ku mana magana. Ni ne dai naku Musbahu Kano YouTube da Saminu J Umar a garin jihar Kano. Saboda haka ku biyo mu yau, Saminu zai je shaida dan ya je kalle yau me za a yi tunda babu shi a cikin wannan wasa.